Wannan yake cewa yana neman ƙarin bayani akan sakin aure da ciki. Shin sakin yayi ko bai yi ba? Saki yayi mana. Idan ka sake kan ai ka sake. Wannan shine zancen da ya fi rinjaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan dukan malamai ma sun yi ittifaki, ba wani wanda ya ce kar ka saki mace tana da ciki. Saki a lokacin da take haila shine wanda aka hana, kuma aka yi saɓani cewa sakin yayi ko bai yi ba. Amma mace tana da ciki kan sosai ma.
Na'am. Allah ba da lada.
Sosai ma bai kamata ka sake ta ba.
Na'am.
Sai dai in ka matsa ka ga dalili ya kawo na sakin, in kai baka yi laifi ba. Ya ce ya ji wani abokinsa ya ce zai yi sallah guda ɗaya ne a madadin azahar da la'asar. Ya ce wai ai innamal a'malu binniyat. To kaga ya kamata ka canza wa kanka aboki, saboda kana da wawan aboki kuma kana da jahilin aboki. Yawwa, za ka dole ka riƙa sanin da baya za ka yi abota. Bai kamata ba wannan in mutum ya yi da gangan ya sani kuma ya haka ya iya zama iskidi wanda muke magana a kai ɗin. Allah bai san ma'anar innamal a'malu binniyat ba da zai ce ayi sallah guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibad. Salloli biyar ɗin nan Allah ya rubuta akan bayi, kowa sai ya yi su. Biyar ya ce. In ka haɗa azhar da la'asar a guda ɗaya ka yi nawa kenan? In ka haɗa za su kai biyar? Ya mutum zai wasa da wannan? Za ka ba wasa akan wannan, ba abin dariya ba ne. Innamal a'malu binniyat magana ta daban, wannan kuma magana sa daban. Sannan yanzu duk tunda aka ruwaito innamal a'malu binniyat da shi wanda ya faɗa yake yin sallah biyar, duk bai gane cewa za a iya haɗa azhar da la'asar ba sai kai yanzu. Allah ya kyauta. Ku daina sa bakin ku akan maganganun addini. Ina daɗa jan kunnen ku. Al'amuran da suka shafi addini ba babin ku ba ne. Yawwa, in kana matsayin harkar ka ta duniya, kasuwarka, waye, gonanka, kai ta magana ka faɗi abin da kake so. Amma magana addini in kai ba ahalin yin magana akai ba ne, kar ka buɗe bakinka ka faɗi magana. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhib la yuflihun. Allah ya ce kada bakin ku ya riƙa furta maganganu na ku ce abu kaza halal ko ku ce abu kaza haram don ku riƙa yin ƙarya wa Allah. Allah ce waɗanda suke yin ƙarya wa Allah ba za su rabauta ba. Allah ya samu dace. Ya ce wani ne mutum ya saba yin salloli na nafila guda raka'a 12, ya kasance wani lokaci baya yin su gaba ɗaya. To yaya zai iya ci gaba? Zai ci gaba mana, ran da ka samu dama sai ka yi. Duk wanda ya samu a rana ya yi nafila raka 12, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin dare da yini zai samu a gina masa gida a aljanna. Duk ran da ka yi, gobe in baka yi ba shikenan, jibi in ka yi sai ka samu shiga. An gane ko? A raka'a biyu kafin sallah asuba da ake ce raka'a ta alfajir, raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, in ka haɗa zama nawa? 8. Sannan sai raka'a biyu bayan magariba, nawa kenan? 10. Sai raka'a biyu bayan isha, 12. Wannan in ka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gina maka gida aljanna. In baka samu ka yi duka ba, to sai ka yi, ka samu abin da ka samu, Allah ya baka lada daidai gwargwado. Na taɓa tambayan malaminmu a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, hafizahullah, na tambaye shi cewa idan na zo zan shiga sallah azahar, ina so in yi hudun nan, sai na biyu a sunna dai huɗu za ka yi kafin azahar, biyu bayan azahar, sai na biyu kuma aka zo za a tada sallah sai ban samu yin sauran biyun ba, zan iya bayan azahar in yi sauran biyun sai zama na yi huɗu, zan samu wannan ladan? Sai ce insha Allah za ka samu, saboda baka samu dama ba ne. Wannan yake nuna in ka samu dama haka kawai ba za ka iya canza ka ɗauki huɗu ka mai da shi bayan azahar ba. To ina kuma ga wanda ya ƙasa da 12 kuma ka ce shi ma zai samu? Tunda Annabi ya yanke ya ce kaza, yanda aka faɗan nan haka za ka yi in kana so ka samu, in ba haka ba kuma ka samu daidai naka rabon. Ya ce wannan kuma yana azumi ne sai mafarki, zai rama? Zai rama mai mafarkin ko azumin? Ba zai rama ba. Wanda yake tambaya Wanda ya musulunta amma ya kasance bai iya karatun Fatiha ba sai dai wata sura, to ya zai yi idan ya zo yin sallah? Ta yaya ya iya wata sura kuma bai iya Fatiha ba? Kamar wata suran kenan. Ina gani kamar da wuya a irin zamaninmu na yanzu, saboda akwai tambayoyin iftiradiya wanda bana so a riƙa yin su, abinda bai faru ba kawai ka tambaya. An gane ko? In kaga abu ya faru da gaske sai ka tambaya. In wani yana so ya musulunta bai iya karatun Fatiha ba a irin wannan zamanin, ai ta ya iya karatu, sai a rubuta masa Fatihan a takarda ko da transliteration ne, in ya zo sallah ya buɗe ya karanta, ba shi kenan ba? Ko kuma duk sallar sa ya bi liman, ba an huta ba? Liman ba shi zai karanta ba? Man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Daga nan kuma ya matsa ya ta koya Fatiha. Kan ina gani a rana ɗaya mutumin da ya girma ya riga iya karatun da zai iya karanta harufan boko, ai zai iya haddace Fatiha a rana ɗaya. Don haka wannan ya kamata ku fi tambaya, ba batun yaya zai yi ba. In an samu yaya zai yin ya tabbata, in ka tambaye ni lokacin sai in ga maka ya za a yi. Ya ce wanda manzon Allah sallallahu ya rasu ya bar su ba su balaga ba amma sun yi imani, za a iya kiransu sahabbai? Kwarai, ba ce dole sai ka balaga ba. Tarifin sahabi shine wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi sallama kuma ya yi imani da shi kuma ya mutu yana kan imani. Ba shi kenan ba? Ba a sa shekaru a ciki. Wanda ya ce ya zo bai yi sallar isha'i ba sai samu ana sallan asham kuma liman ɗin raka'a huɗu huɗu yake haɗawa, to zai iya bin shi kuma in ya raka'a biyu bayan ya yi tahiya sai ya kawo raka'a hudun sai ya tahiya ya yi sallama. Abinda dai za ka yi kawai in ka zo ka samu, abinda za ka yi na farko shine ka zo isha da wuri ka samu isha, ba shi kenan ba? A cikin wayannan dare ku na Ramadana ana maganan cewa nafilolin da za a yi da liman ɗin ma sun kasa, amma isha ɗin ma ta gagare ka. Ai da na ya kamata mu fara. To amma in dalili ya sa ka makara ɗin ka zo ka samu an fara tarawih, shikenan za ka iya bi. In aka yi raka'a biyu sai ka tashi ka ciko naka. To shine in ka samu kuma liman ɗin raka'a huɗu yake a jere fa, ya za ka yi? Shikenan ka bi raka'a huɗu. In yi sallama kama ka yi sallama. Ita wannan sallan da aka yi raka'a nawa? Hudu. Isha raka'a nawa ne? Hudu. Iya abin da ya rage mutum zai ce shine an yi sallan duka a bayyane. Na ce shikenan. Ko akwai wani abin kuma? Ok, ba tahiya. A bar karkara mu da iqama, banda iqama. Dama liman ɗin da zaka bi shi yayi iqama ne? Dama banda iqama a ce. Ba tahiya ko? An yi karatu a bayyane, an ƙara sura. Haka ne? Yawa, to duk wannan abun saboda liman ne ya ja maka, to liman ɗin ya ɗauke. An fahimta? Saboda liman yana iya ɗauke abin da ya fi wannan ba. Yanzu in ka zo sallar isha ɗin sai ka zo ka samu ana yi, sai ka samu an yi ruku'u sai kai kabbara ka bi. Ka samu wannan raka'an ko baka samu ba? Ka samu Fatiha ne? Ba farilla ba ce? Ka samu tsayuwa domin ta? Ba farilla ba ne? Ka samu sirran tata? Ba sunna ba ne? Ka samu kabbaran zuwa ruku'u? Ba sunna ba ne? Duk wani abubuwan baka samu ba, amma liman ya ɗauke, ka yarda. Sai kawai don an rasa yan abubuwan da dukansu ba farilla a ciki sai ka ce baka yarda ba. Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu wanda tafi wannan sauƙi shine yadda ka makara isha nan, ka makara a wannan ɗin ma sai ka samu raka'a biyun ƙarshe kaɗai. In ka tashi sai ka ƙaro biyu, sai ka yi a irin yadda ake ciko isha. Ka ji hanya ta biyu? Hanya ta uku shine gaba ɗaya ka bar shi kai taka. Saboda wannan saɓanin da kuma wani zai ce maka ba abin mai nafila, wani zai ce maka to ai sallan ta rikice ba kaza, shi ne kai taka. Shi akwai wanda zai ce ba ta yi ba? Allah ya kyauta.